Al'ajabin Area 51. Shin ko da gaske ne cewa hukumar ƙasar Amurka na tsare da mutanen wata duniyar, ko in ce aliens, tare da shu'uman jiragensu kala-kala a ma'aikatar sojan sama ta sirri da ake kira da Area 51? To amma ina ne Area 51 kuma me ake a gurin? Kai dai kasance tare da tashar mu ta Duniyar Mu domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi da ma wasu labaran ababen al'ajabin. Ina nufin iya labaran ababen al'ajabi kawai. Haka tsarin halittar ɗan adam yake, ya ji yana son sanin sirrin abin da aka killace shi daga gare shi. Akwai ɓoyayyun wurare mafiya sirri a duniya wadda suke haramun ne ga kowa ya kusance su. Tsananin tsaurin tsaronsu har ya kai ana iya harbe mutum har lahira ba tare da zuwa kotu ba, matuƙar ya yi yunƙurin tunkarar inda suke. Area 51 na ɗaya daga cikin irin waɗannan gurare. Daga nesa za ka ga kamar ba kowa ba komai a bakin gate ɗin Area 51, amma fa a zahiri ba haka abin yake ba, domin a ko da yaushe awa 24 akwai kyamarori, sojoji masu bindigogi da sauran kayan tsaro ajin farko na zamani na nan ta kowanne saƙo, ɓangare da kusurwa na kewayen wannan guri suna gadi. Mazauna ƙauyukan da ke yankin na cewa masu gadin da ke a Area 51 suna iya gaya maka adadin ɓeraye da macizan da suke shiga ariyar domin yin kiwo a kullum. A game da Area 51, an kafa wannan ma'aikata a shekarar 1951 bayan gama yaƙin duniya na biyu. Kafin wannan lokaci sunan gurin Indian Spring Air Force Auxiliary Field da aka gina domin samar da filin jirgin saukar gaggawa. Area 51 ta wanzu ne a tsakiyar rairayin hamada kusa da tafkin Groom da ke kudancin jihar Nevada, kuma tana ƙarƙashin ikon ofishin sojojin sama na Edward da ke kudancin jihar California, dukkaninsu a ƙasar Amurka. Girman Area 51. Gurin yana da matsanancin girma idda ya mamaye kimanin kilomita 12,950 na square. Ma'aikatan Area 51. Babu ma'aikacin da yake shiga wannan guri da mota ko babur, ballantana a ƙafa. Face duk ma'aikata ana ɗebo su ne a jirgi marar shaida daga filin jirgin McCarran da ke birnin Las Vegas. Kuma a nan ake dawo da su yayin da suka taso daga gurin aiki. Samuwar Area 51. Za ka yi mamaki in ka ji cewa sama da shekaru 40 gwamnatin ƙasar Amurka ta ƙi yarda ma da cewa akwai wata ma'aikata Area 51, duk kuwa da wadatattun bayanan fasa kwai wadda tsofin ma'aikatan ma'aikatar suke helantawa, da kuma ɗimbin mutanen da suke zuwa gun su gani da idanuwansu. Har sai a shekarar 2013 ne hukuma ta tabbatar da wanzuwar hukumar a hukumance. Amfanin Area 51. Tunda dai yanzu mun tabbata cewa hukuma ba ta iya faɗa mana gaskiyar al'amura, kaga kenan zai yi wuya mu yarda da cewa ai amfanin ariyar shine gu ne da ake amfani da shi wajen gudanar da shiryayyun ayyukan sirri da suka shafi iya sojojin saman ƙasar. Amma kuma masu tonon asiri na cewa ba haka maganar take ba. Amfanin ariyar shine kwaikwayo da kwafewa fasahar da ke tattare da shu'uman jiragen mutanen wata duniyar, da turanci Alien Spacecraft Reverse Engineering. Kuma ma akwai halittun aliens masu rai a ofisoshin ƙarƙashin ƙasa wadda suke aiki tare da hukumar ƙasar Amurka domin samar da wasu sababbin fasahohin. Sai da aka shafe sama da shekaru 1000 kafin mutanen yau su iya ƙera mota, kuma ma motar marar kimar fasaha. Amma sai gashi a cikin shekara 20 daga lokacin da shu'umin jirgin aliens ya yi haɗari ya faɗo a garin Roswell da ke New Mexico, ɗan adam har ya iya tura mutane zuwa kan wata. Ma'ana dai mun samu kimiyyar da da a ce a yadda tsarin fasahar ɗan adam ya taho ne, to da sai mun kwashe wasu dubunnan shekarun kafin mu zo idda muke a yau. Area 51 na ɗaya daga cikin guraren da aka fi ganin shu'uman jirage, wato UFO. Sai dai kuma akwai ƙaƙƙarfar dokar hana ɗaukar hoto a dukkanin yankin. Anya kuwa babu ƙanshin gaskiya a bayanan 'yan tonon asirin nan?
Domin da yawansu suna ikirarin cewa sun yi aiki ne a cikin ma'aikatar ta Area 51, wasu ma aikinsu ya shafi shu'uman jirage ne ko ma aliens ɗin kai tsaye. Zargin da ake wa Area 51. Sakamakon matsanancin matsatsen tsaron da ke a wannan ma'aikata da kuma yadda hukuma ke ta nuku-nuku game da ita, ya sa mutane da yawa suke ajiye zargi iri-iri a kanta. Abin har ya kai ga 'yan takarar shugabancin ƙasa na yin amfani da Area 51 don yin kamfen, kamar yadda a shekarar 2016 'yar takarar shugabar ƙasa Hillary Clinton ta ce, matuƙar ta ci zaɓe, to ta yi wa al'umma alkawarin za ta fayyace musu duk wani sirri da ke a Area 51. Domin a cewarta, matuƙar dai abin da ake zargi ba gaskiya ba ne, to mai zai hana a tabbatarwa da 'yan ƙasa ta hanyar da za su gamsu? Sai mun shiga Area 51. A watan Junin shekarar 2019, wani matashi ɗan shekara 20 da ake kira da suna Matty Robert, ɗalibin makarantar Bakersfield da ke jihar California, ya wallafa wani bayanin taro a shafinsa na dandalin Facebook. Sunan da ya ba wa taron gangamin shine "Storm Area 51, They Can't Stop All of Us." Ma'ana dai, ma'afkawa Area 51, ba su isa su dakatar da gaba ɗayanmu ba. Kamar yadda sunan taron ke nunawa shine, yana gayyatar al'umma gaba ɗaya da su zo a tattaru da yawan da jami'an tsaron gurin ba za su iya tsayar da su ba domin su shiga cikin ma'aikatar. Buƙatar su ɗaya ce kawai, ita ce gano aliens ɗin da ke aiki a cikin ma'aikatar domin nuna wa duniya gaskiya game da abin da ke faruwa. Duk da cewa shi fa Mr. Mati ya yi wannan wallafa ne da wasa a cewarsa, kamar yadda ya bayyana wa jami'an tsaro bayan sun yi ram da shi. Amma babu mai iya cewa ga takamaiman adadin mutanen da suka halarci gangamin saboda yawansu. Sai dai akwai alƙaluman ƙiyasi da ke nuna cewa alal aƙalla sun kai daga mutum 5,000 zuwa 50,000. Sai dai kash, su ɗin ma fa ba su samu damar shiga ba. Majestic 12. Ko kana da labarin Majestic 12, wadda ke da sunan sirri a matsayin MJ12? Wasu gungun Turawa ne su 12 wadda suke iya yin duk wani abu da ya kama, ko da kuwa kisan kai ne, domin su ɓoye duk wani bayanin da ya shafi bayyanar wanzuwar aliens. Akwai ingantacciyar wasiƙa da ke nuna hannunsu dumu-dumu a cikin kisan tsohon shugaban ƙasar Amurka mai suna Mr. John F. Kennedy ranar 12 ga watan Nuwambar shekarar 1963. Sakamakon ya matsa tuburan cewa sai an bayyanar da gaskiyar bayanan da suka shafi alien zuwa ga ofis ɗinsa domin sanar da al'umma halin da duniya ke ciki, kamar yadda wannan wasiƙa da suka rubuta ke ba da bayani.
Okay. You must know Lancer has made some inquiries regarding our activities. And Lancer during the Kennedy administration was the Secret Service name for the president. This is the head of the CIA, MJ1.
Going against the president's wishes of finding out more.
Which we cannot allow. Please
Sukan iya lalata wa mutum kimarsa ta kowanne irin hali, su mai da kai mahaukaci ƙarfi da yaji, daga nan sai gidan mahaukata, sai kuma abin da Allah ya yi. Matuƙar ka nemi ka tsallaka layinsu, ko da kuwa a rashin sani ne. Bayanan tonon asiri. Sunansa Mr. Robert Scott Lazar, amma fa an fi saninsa da Bob Lazar. Mr. Lazar ya yi ikirarin cewa ya taɓa yin aiki a Area 51, kuma aikinsa a gun shine su ne ke aikin kwaikwayo da kwafewa jirgin mutanen wata duniya. Abin da ya ba shi damar shiga har cikin jirgin da kuma fahimtar abubuwa da dama daga fasahar mutanen wata duniyar. Ko kun san cewa mutum na farko da ya gano sinadarin element 115 shine Mr. Lazar kuwa? Kuma a bakinsa ne aka fara jin sunan wannan sinadari, domin su suka gano shi daga jikin jiragen aliens. Haba, ko da naji. Domin duk wani chemical element da ke duniyar nan tamu, to akwai shi a cikin periodic table, amma fa banda element 115. Sai dai duk da irin bayanan kwakwaf ɗin da Mr. Lazar ya bayar game da sirrin aliens ɗin da ke a Area 51, hakan bai gadar masa da komai ba face ƙasƙantarwa daga hukumomin da ke jan ragamar gurin, ƙila MJ12.
Baya ga ƙaryata shi da suka yi, kuma ma sai da suka share duk wasu takardu da suka shafi aikinsa a gun, kai har ma da share duk abin da ke da alaƙa da makarantun da ya yi, duk dai domin su gazgatarwa da mutane cewa duk bayanan da yake yi ƙarya yake. Abu ɗaya ne ya fi ƙarfinsu, shine abokan karatunsa wadda suke ba da shaidar cewa tabbas sun yi makaranta tare da shi, saɓanin yadda hukuma ke cewa ai duk makarantun ma da ya ce ya yi ba su da wani bayani da ya shafe shi. Abu na biyu kuma shine kasancewarsa shi mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa, akwai labaransa a jaridu yayin kammala karatunsa da suka bubbuga labarinsa a lokacin da ya kera wata mota mai amfani da injin jirgi. To fa haka ne ke faruwa ga duk wanda ya ce sai ya fallasa sirrin hukuma na game da aliens. Ana tare.